Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Da Ramla ta dawo, bari ta yi bayan sallar Isha sai ta kira Suhaima falo, sannan ta gaya mata yadda suka yi da Jabir. Ta ce, "Mami, na bi umarninki, ya ce zai dinga zuwa." Ta saki murmushi ta ce, "Saura kuma aikin Ummu Kulsum da Nasmar, shi ma zaki ne a yanzu." Girgiza mata kai Suhaiman ta yi alamar a'a. Kana ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, ba zan taɓa iya aikata hakan ba." Ta ce, "Wai Ummu Kulsum ɗin uwarki ce ko kuwa shi Nasmar ɗin ubanki ne?" Shiru Suhaima ta yi mata. Ganin haka yasa ta jawo jakarta, ta fito da wasu ƙullun magani guda biyu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san irin wa'incan ne. Nan ta ci gaba da cewa, "Ba dai kin zubar a karo na biyu ba, to ga karo na uku nan. Idan kin cika ke tabbatacciyar mara kunya ce fitsararriya, ki ƙara zubarwa a wannan karo na ukun. Wallahi Suhaima, a nan zaki san kin aikata babban kuskure a rayuwarki, kuma sai kin mana abin da muke so a kansu. Idan ba haka ba, yanzu ne kika fara ganin ƙuba yarinya, ba dai ban isa da ke ba, zan yi maganin ki ne. Tashi ki bani waje, banzar yarinya kawai, wacce bata san me ake nufi da rayuwa ba." Ta kai ƙarshen zancen nata tana sakar mata tsawa. Nan Suhaima ta tashi ta yi ɗakin su, ta saka magungunan a jakarta, ta kwanta a gadon su tare da faɗawa tunani. Tana cikin wannan halin ne Ummi ta shigo falon cikin farin ciki tana cewa, "Yanzu da na shigo na duba wayata sai na ga miss call ɗin Jabir, da alama yanzu ma ya kira." Suhaima ta tashi da cewa, "To kira shi mana." Tana ƙoƙarin yin hakan sai ga wani kiran nasa ya shigo, nan ta gyara kanta da ɗaukar wayar. Ya ce, "Barka da dare abin son kowa." Ta ce, "Da wa nake magana?" Ya ce, "Kina nufin ki ce Suhaima bata gaya miki cewa za ki yi baƙo ba?" Ta ce, "Oh, kai ne? Aiko ta gaya min ɗazu." Ya ce, "Masha Allah, da fatan dai an fahimce ni." Ta ce, "Na dai fahimce ta. Wai dole sai na so ka ne bayan ban san ka ba?" Murmushi yayi da cewa, "Kina son ki san ni?" Ta ce, "Idan zan samu hakan ba." Ya ce, "Na ga kina WhatsApp, zan turo miki da hotuna na, na san zaki so ni." Ta ce, "Idan kuma kai rashin sa'a fa?" Ya ce, "Ai ni tafiya ta babu rashin sa'a. Baki ga yanda na zo ganin Suhaima ba, amma sai Allah ya nuna min ke wacce nake kwana da ke nake tashi da ke. Kin bikin addabi mafarki na, kina son bata min nutsuwata." Ta ce, "La la la la, a ina ka san ni?" Ya ce, "Ai na san ki da daɗewa, zan turo miki hotuna na yanzu yanzu. Dan Allah dan Annabi ki yarda da soyayyata. Ba na son na jikin ce ba kya yi da ni." Ta ce, "Idan ka zo a baki ba baki can ba, irin wannan bakin na son kowa kin wanda ya rasa, na maka alƙawarin sauraron ka. Idan kuma ka iya da ni sai na iya auren ka, amma idan ka zo a fari tas kamar Balarabe ko ba Indiya ko Bature, to ba na son ka, dan wancan shine zaɓi na. Ba na son farin namiji dan ina da kishi sosai." Ya ce, "Alhamdulillah, dan na ci wannan zaɓin naki. Yadda kike so to haka zaki ganni, bari ma ki ga." Nan ya kashe wayar da tura mata hotunansa ta WhatsApp cikin shiga ta mutunci. Nan Ummi ta saki murmushi idan yayi mata kyau sosai. To zuciya da abin da take so, nan ta ki bashi amsar komai. Jin shirin yayi yawa ne ya sa ya ƙara kiranta a karo na biyu. Ya marerece mata kamar zai yi kuka ya ce, "Ban yi miki ba ne kika ki kula ni?" Ta ce, "No, na bari ne dai sai ka zo gani ga ka sai na gaya maka face to face." Ya ce, "Hakan yayi. Amma don Allah idan na yi miki ki ban wata alama da za ta nuna min hakan yanzu don na samu damar yin bacci hankali kwance." Ta ce, "Lallai ma, to me amfanin bari sai gani ga kan?" Ya ce, "Idan ko haka ne, gani nan zuwa yanzu gidan naku. Don Allah ki fito idan na zo. Please kar ki ƙara jiƙa min taba." Ta ce, "Kai ka kai, yanzu fa kace?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ke baki san yadda nake jinki a raina ba ne? Gani nan zuwa." Ya kai ƙarshen zancen nasa da kashe wayar. Ummi ta kalli Suhaima suka tuntsire da dariya. Suhaima ta ce, "To yanzu idan ya zo, zan je na gaya wa Mummy cewa Jabir ya zo yana kira na. Sai ke ma ki shigo ki ce mata wani abokin Jabir ɗin ke ma yana kiran ki. Dan ɗazu da ya zo da abokinsa ya kuma ganki ya ce yana son ki. Kuma dama ya gaya miki zai dawo anjima. Kin ga sai ni na shiga gurin Ammi ko gun sa Anti Jamila. Da zaran kun gama hirar sai ki yi min magana mu dawo gida." Ummi ta ce, "Gaskiya ne, kwakwalwarki na ja." Aiko da ya zo haka suka yi wa Ramlat ɗin tako ba su dama, nan suka fito. Suhaima ta yi ɓangaren Ammi, sai Ummin ta yi gurinsa. Murmushi ya sakar mata da cewa, "Toya, na zo miki a yanda kike so ko?" Ta ce, "Kawai zan so ka ne don yaya Nasmar. Ka ci darajarsa sakamakon ganinka da na yi a gunsa." Ya ce, "Hakan ma ba laifi ba ne don kin so ni saboda shi. Kawai ni dai fata na ki gaya min kina so na kuma na yi miki." "Haba malam."
Daga zuwan farko sai na ce ina son ka. Ya ce, "Okay, wato sai an ja min aji kenan?" Ta ce, "Hmm." Ya ce, "To bani labarin rayuwarki." Ta ce, "No, kai ka fara bani naka labarin kafin na baka nawa, don bana so ka yi min wayo." Murmushi yi mata da gyara zama don bata labarin. Suhaima kam tana shiga falon ta ga Ammi zaune kan kujera, nan ta yi saurin zuwa gare ta ta zube a gabanta tana cewa, "Barka da dare Ammi, gaskiya na yi missing ɗin ganin ki kwana biyu." Abdul ne ya saki mahaifinsa ya je da gudu ya rungumi Suhaiman ta baya yana cewa, "Ye Anti Suhaima." Ammi ta yi murmushi da cewa, "Na yi kewar ki ata, ina ta tambayar ki." A nan Salima take ce min wai aiki ne ya ɓoye ki. Janyo Abdul ta yi gabanta tana cewa, "Haka ne Ammi. Shine na yi alkawari yau dai sai na zo na ganki hankali na ya kwanta." Ta ce, "Ayya, na ku gode." Abdul ya ce, "Goya na Anti Suhaima dan Allah." Ta ce, "Yanzu ka girma da goyo fa." Ya ce, "Ammi tana goya ni, haka daddy na ma yana mun doki. Ga mommy na ma ai tana goya ni ko Ammi?" Ya kai ƙarshen zancen da kallon Ammi. Murmushi kawai ta yi. Sai Suhaiman ta ce, "To hau mu je ɗakin Anti Salimat." Nan ya ɗane bayanta ta tashi tana cewa, "Wai wai wai, haka ka ƙara nauyi?" Dariya ya shiga yi mata. Aiko juyawar nan da za ta yi suka haɗa ido, nan gabanta ya faɗi. Don ko kusa bata san Nasmar ɗin yana falon ba, ita dai ta ji ƙamshinsa amma bata kawo yana falon ba. Nan ta ɗan duka da cewa, "Barka da dare yaya." Kallon sama da ƙasa yayi mata, murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Barka." Ta yi masa kallon harara tare da shigewa ɗakin Salimat. Sai ya saki murmushi don ya gane mai kallon da ta yi masa yake nufi. Nan ya tura mata da wani ɗan gajeren saƙo. Ammi ta ce, "Nasmar, ina son yarinyar nan." Shiru kawai ya yi mata, sai ta ci gaba da cewa tana da hankali sosai. Nan ma ya yi mata shiru. Ta ƙara cewa gashi ba ta da wata matsala yarinyar, wallahi tana da kirki. Tashi yayi da cewa, "Zan je na kwanta Ammi, sai da safe." Binsa ta yi da kallo tana nazarin sa, sai da ya kusa fita ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Ita ko Suhaima tana zama kan gadon Salima sai ta ji shigowar saƙo. Tana dubawa ta ga shi ne, a nan ta ga ya ce, "Ni kike harara ko?" Jikinta ne ya mutu ganin maganar tasa, nan ta tura masa da cewa, "Kwata-kwata yaya ka daina kula ni, ka daina shiga harkata. Ban san me yake faruwa ba." Ganin amsar da ta bawa Nasmar ɗin ne yasa yayi murmushi da ce mata, "Babu wani abu da ke faruwa. Matana ne dai suka ce na daina kula ki, ba sa so. Kuma na fahimce su sosai, hakan yasa na daina kula kin, wannan shine kawai." Shiru Suhaima ta yi da faɗawa tunani. Can ta ce, "Yanzu shikenan yaya, ka daina kula nin kenan?" Ya ce, "Yes, matan aure na ne fa. Kin ga dole na bi umarninsu. Dama ina so in gaya miki ki saurin fito da miji don na samu na kai ƙarshen amana ta lafiya. Please, nan kusa don Allah, kin ji?" Hankalinta ne yayi matuƙar tashi, nan take jikinta ya haurawa. Abdul ya ce, "Anti Suhaima, ki bani labari mana." Nan ta kalle shi hawaye na son zubo mata, ta yi saurin mayarwa ta ce, "Sai dai na koya maka addu'a ko kuma na baka tarihin annabinmu." Ya ce, "To." Nan ta ja numfashi tana tunani, sai kuma ga kiransa. Tana ɗauka ya ce, "Kin ga sai a yi bikinki da nasu Salimat dan ba za su kai nan da shekara ɗaya ba." Ta ce, "Ni fa yaya ban da wanda nake so." Ya ce, "Ina Salman?" Ta ce, "Kwata-kwata bai yi min ba." Ya ce, "Ya kamata ya yi miki dan yana da hankali ga nutsuwa." "San ban san shi da wani hali ba." Ta ce, "Ni fa bana son shi. Sannan ba zan aure shi ba." Ta faɗa masa hakan a fusace. Ji ɗaya za ka yi wa maganar tata kasan cikin faɗa ta yi maganar. A hankali ya ce, "Baby, ni kike yi wa magana da faɗa?" Shiru ta yi masa. Shi ma ya yi mata shirin. Can ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ni ba na son sa." Ya ce, "Life kina da fitina, mutumin nan fa mutumin kirki ne." Ta ce, "Ni dai ba na son sa. Haka wani Jabir da mommy ɗinmu take so wai na aure shi, shi ma ba na son sa, sai Allah ma ya yi Ummi yake so." Ya ce, "Wato ke kowa ba kya so? Haka kike son ki yi rayuwarki kenan?" Ta ce, "Ba fa kowa bane ba na so. Ni dai kawai ba su kwanta min a rai bane." Ya ce, "Okay, zan sama miki miji idan kina son zaɓi na." Ta ce, "In dai zaɓin ka ne ba zan ƙi shi ba." Ya ce, "Good, amma fa yana da mata uku." Ta ce, "Mata uku?" Ya ce, "Kin ga sai ki zuwa amarya ba?" Ta ce, "Gaskiya ko ma waye shi tsoho ne, ni ko bana son tsoho." Ya ce, "Zan ajiye waya dan ga antinki Hanan nan tana nufo ni, kin ga kar ta kama ni ina waya da ke ranta ya ɓaci." Shiru Suhaima ta yi, aiko sai ji ta yi ɗib ya kashe wayar. Nan ta boyar da kallo, kana ta mai da kallon nata kan Abdul, ta ga ya zuba mata ido. Sai dai buɗar bakinsa ce mata yayi, "Da daddy kike waya?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Ai na ji muryarsa, ni kan mommy na ba ta masa faɗa." Suhaima ta ƙara tsaye da idonta a kansa da mamaki, ganin sa yaro ƙarami amma yana son bata mamaki wajen wayo. Kan ta ce wani abu sai ga Salima ta fito daga ban ɗaki tana dafe ciki da cewa, "Wayyo Allah, wallahi atine nake yi." Suhaima ta ce, "Kina shan zaƙi kenan ko?" Zama Salima ta yi da cewa, "Yaushe rabon da na ganki a ɓangaren nan?" Ta ce, "Ke dai bari, yanzu ma cewa na yi zan je gurin saurayi shine kawai na yau nan ɗin Dan na ga Ammi na ji daɗi. Ta ce, lallai kina son Ammi da yawa. Ta ce, ai uwa ce ta gari, wanda ya sami irin ta ya gode wa Allah, wanda bai samu kamar ta ba jin daɗi ya wuce shi. Ta ce, wallahi Suhaima kin rame, kin yi baki, anya kina kallon kanki a madubi kuwa?" Ta ce, ko na kalla ko ban kalla ba, na san na canja. Kin san an ce sa kai ya fi bauta wahala. Wai yau gwaninki bai zo ba ne na ganki haka a ɗakin ki ba a waje ba? Ta ce, yayi tafiya jiya. Ki ji wai zai turo iyayensa nan da sati guda. Yaushe na haɗu da shi da har zan yadda ya aure ni nan kusa? Ta ce, ki yarda please, kar ki yi wasa da damar ki. Don Allah ne ya baki shi cikin lokaci kankani. Fata na dai Allah ya baku zaman lafiya. Don Allah kar ki sakar masa gwiwa. Please ki amince masa. Ta ce, wai har sun yi magana da ya Nasmar, shine yake gaya wa Ammi wai ya yaba da hankalinsa, don haka shi yake so na aura. Ta ce, to kin ji ba? Idan da a ce bai dace da ke ba, ba zai yi magana a kansa ba. Kawai ki yarda. Ta ce, ai ko na yarda ko kar na yarda, yanzu kan magana sun tabbatar da ita. Kin san kowaye ya Nasmar, san mai martaba baya juyawa shawararsa baya, ballantana Ammi. Suhaima ta ce, good, hakan yayi. Salima ta gyara zama ta ce, sai kika ji iyayen saurayin Madina sun kawo sadakin ta yau ko? Cikin murmushi Suhaima ta ce, kai haba, wallahi san ban ji ba. Ta ce, ni ma yanzu nan kafin ya Nasmar ya shigo Ammi take gaya min, da alama a cikin daren nan suka kawo. Suhaima ta ce, tabbas haka ne, don kin san inda a ce tun rana ne Madina za ta gaya mana, saboda ba ta ɓoye dukkan wata soyayyar ta gare shi. Abdul ne ya saka musu kuka. Suhaima ta jawo shi jikinta tana ci gaba da cewa, sorry, menene ya faru? Ya ce, bakin ce zaki min addu'a ko tarihi ba, amma kin ki kula ni sai kika kula Anti Salimat kawai. Ta ce, to yi haƙuri, yi shiru abinka, zan yi maka kaji. Ummi ce ta shigo ran ta fes ta ce, sisters, yau fa jina nake yi kamar a aljanna. A tare suka ce, ke ko kin san aljanna? Ta ce, ina jin labarinta a gurin malamai. Salima ta ce, daga dukkan alamu daga wajen Jabir kike. Kallon Suhaima ummun ta yi da mai da kallonta ga Salima ta ce, kina nufin ki ce Suhaima bata gaya miki cewa ina tare da shi ba? Ta ce, ko kaɗan, hirar ba taki ba ce. Ni dai na san baki da wani masoyi bayan shi. Kawai bakina ne ya ambace shi. Ta ce, aiko daga gunsa nake. Gaskiya guy ɗin ya haɗu, ya lashe min zuciyata tas. Ta ce, yaushe kuka haɗu da har ya san nan gidan? Ta ce, ke dai bari zan baki labari. Ta ce, koma dai menene ki a hankali, dan maza ba su da daɗi. Haka dai na ji ana cewa. Ta ce, ni kam nawa daɗi gare shi kamar minti. Ke baki ga soyayyar da ya nuna min ba ne a yanzu? Suhaima ta ce, ku yi shiru, yaro na yayi bacci. Naga kamar shine yake damunsa. Salima ta ce, masu ɗa manya. Murmushi Suhaima ta yi mata da cewa, faɗi kanki tsaye ki ƙara da wayyo. Dan ba zan bar ɓangaren nan ba sai na ga yayi bacci. Ta ce, ai ko yanzu nan zai yi, dan kin ci sa'a yanzu lokacin yin sa ne. Ummi ta zauna tana cewa, to bara na baki labarin yadda aka yi har muka samu damar kasancewa da juna a yanzu. Salima ta ce, yauwa, ina jinki. A ɓangaren Latifa ko tana can gidansu, Najib ya kira ta. Bayan ta fito ya ce, yau na lura kamar baki jin daɗi. Ta ce, Allah mai so na, Suhaima ce ta tsaya min a rai. Ya ce, to menene ya same ta? Ta ce, mommy ɗinsu ta canja mata, ba kamar yadda take nuna mata ƙauna ba tun daga farko. Wallahi ina son Suhaima ya Najib. Hakan yasa nake jin babu daɗi da na ga rayuwarta na ƙoƙarin canjawa a yanzu. Ya ce, me kika fahimta? Ta ce, azabar ta yi yawa, ita ce komai na ɓangaren su fa. Suhaima ta yi baƙi ta rame, na kasa gane ainihin abin da ke faruwa da ita. Ya ce, za ta gaya miki komai tunda da soyayya a tsakaninku, bana tunanin za ta ɓoye miki wani abu haka nan. Don Allah ki kwantar min da hankalinki kin ji? Ta ce, to mai sona, yanzu ba ni labari. Wani kallo ya sakar mata ya ce, wallahi na zaƙu na ga kin zama matata. Rufe fuskar ta yi da cewa, na fi son na ganna a matsayin matarka don na san zan samu cikon farin ciki na. Don wallahi kasancewa ta da kai shine farin cikin ruhina. Ya ce, to gaya min, yau saura kwana nawa? Ta ce, saura kwana 3. Waro ido Najib ya da cewa, a gaskiya ke kin fi ni iya lissafi. Ta ce, a'a, faɗi gaskiya dai, kawai na fi ka son mu kasance da juna ne. Ya ce, wallahi mai sona, wannan sati biyun da kika gani, gani nake yi kamar shekara 2 ne. Ta ce, wai yaushe ka narke a sona ne haka bayan ba mu daɗe cikin soyayyar ba? Murmushi yayi ya ce, na sha gaya miki ki dinga tuna farkon haɗuwar mu, ranar da muka ci karo da juna. Tun daga wannan lokacin kika kware min. Amma ni dake dan ina son na gane wani irin so nake miki. Yanzu da na gane ba gashi saura ƙirsu na aure ki ba. Ta ce, har ma na haifa maka yara kyawawa kamar ka. Ya ce, Allah ko? Ta ce, sosai ma. Ya ce, baki nuna min ankon da kuka fitar ba. Ta ce, angon mai tsada ne fa. Ya ce, ai matar da zan aura mai tsada ce ita ma. Nuna min na gani. Ta ce, da kaina zan ɗinka maka atamfar, in yi maka irin ɗinkin nan naku na maza, sai ka fito kamar bai rabe. Ya ce, da tsada fa. Ta ce, ai duk tsadarta ba ta kai ka tsada ba. Irin kai ma ka rama ɗin nan ko?
Ta kai ƙarshen zancen da miƙa masa wayarta. Murmushi yayi ya karɓi wayar yana kallon ankon da cewa, ga sunanki sunan Yarbawa Latifat. Ai ana gani na cikin shigar za a ce lallai waɗannan Yarbawa ne. Ta ce ni kam ina son yaran nasu. Ya ce zan sa a koya miki, don akwai wata ƙawata da muka yi makaranta tare, ita Bayarabiya ce. Ta ce ba zan koya a gunta ba, ban sani ba ko budurwarka ce ta shige min ta san ko ni wace ce na shiga uku. Murmushi da kallon ta ya ce Allah mai so na ki rage kishi. Ta ce ai na yi maka adalci tunda ba na yi da Bilkisu. Ya ce waye sani ko lamfo kika yi? Ta ce awu haka kace? Ya ce ƙwarai kuwa. Amma fa ankon yayi kyau sosai, wane ne ya zaɓa a cikin ku? Ta ce matarka ce. Ya ce shi yasa yayi kyau sosai, yanzu zai kai nawa? Ta ce momi ce ta siya min. Ya ce ya kamata na yi miki na gidan su Bilkisu, ita ma zan yi mata naki. Ta ce idan ka je ka gaishe min da ita. Ya ce oke, dama ina son gaya miki kan cewa na canja tunani, kowace za ta yi kamunta daban don ba na son fitina. Na san za ki iya cakalarta a wajen. Ta ce na fa canja hali. Ya ce mai hali baya canjawa sai dai ya rage. Ban fa manta yadda kika saka Habiba a gaba ba. Ta ce hmm. Sai da suka ɓata lokaci can wajen ƙarfe 10 suka koma ɓangaren su. Washe gari da rana Nasmar ya buƙaci Suhaima ta dafa masa abinci, ya ce kuma a ɓangaren momi ɗin su Ramla yake so ta dafa masa. Nan ta gaya wa momi ɗin nasu, aiko nan farin ciki ya cika ta. Ta ce shi kenan, da zarar kin gama dafa masa ki kawo min abincin da maganin. Ni da hannuna ma sai na saka masa, kin ga ba lallai sai ke ba. Kallon ta kawai Suhaima ta yi, can ta yi ɓangaren su, ta dafa masa indomi, ta kokai mata da maganin nan ta juye duka a cikin indomin. Suhaima ta jinjina rashin imani irin nata, kana ta bata ta ce ta yi maza maza ta kai masa. Aiko Suhaima na zuwa sharar Ammi ta juye indomin a cikin wata baƙar leda, kana ta saka a cikin sharar, sannan ta yi ɓangaren Ammi, a nan ta gaya mata za ta yi wa Nasmar girki ne. Ammi ta ce to ai babu damuwa. Nan ta shiga kicin ɗin Ammi ta soya masa dankali da miyar ƙwai. Sai fruit salad da ta haɗa masa da kuma juice ɗin kwakwa. Nan ta saka a faranti babba ta je ta kira Salima ta ce ya Nasmar ne ya ce idan na gama ki kai masa. Ta ce okay, kuma dan Allah idan matansa sun tambaye ki ki ce Ammi ce ta turo ki da shi. Murmushi Salima ta yi ta ɗauka ta ce babu ruwana dan ni ban iya ƙarya ba. Suhaima ta ce dan Allah fa. Tafiyar ta kawai Salima ta yi tana mai yi mata dariya. Yana ɓangaren Hanan can wajen ɗakin sirrinsa. Ganin ya gama ganin komai sai ya limshe idonsa a bayyane ya ce wannan yarinyar duk tarko sai kin haye shi. Da yake Ramla ta gaya wa sarauniya Hajara abin da ya faru, haka suka kasa zaune suka kasa tsaye. Jira kawai suke su ji an ce Nasmar ɗin ya mutu, amma shiru har dare har washe gari. Nan suka saka Suhaima a gaba, wai ta tabbatar ya ci abincin, ta ce akan ido na ya ci, har yana cewa girkin yayi daɗi. Ramla ta zuba mata ido tana tunanin anya kuwa ta bashi abincin ko dai zubarwa ta yi. Sarauniya Hajara ce ta katse mata tunani da cewa to ko dai yaron nan ya ci wani abu ne wanda ba kowane irin asiri ne yake iya cinsa ba. Ta ce ai kam da ayar tambaya. Bayan Ramla ta koma ɓangaren ta, ganin su su biyu ita da Suhaiman, sai ta ce mata na san baki bashi abincin nan ya ci ba, zubarwa kika yi. Wai ke wace irin munafukar yarinya ce? Suhaima ta kalle ta a tsorata ta ce Allah na bashi ya ci. Kai mata mari ta yi da cewa maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi, zaki ci ubanki ne, ba dai ban isa da ke ba, tashi ne ki bani waje. Nasmar kan murmushi yayi da ya ga wajen, a ransa yake cewa marin ya isa haka mana. A ɓangaren su Jabir kuwa kwana 7 ta shuɗe yana zuwa wajen Ummi, ita ko Suhaima tana kasancewa ɓangaren Ammi. Madina ce ta gaya wa sarauniya Hajara abin da yake faruwa, da ke ta gaya wa Madinan abin da yake faruwa tsakanin Jabir da Suhaiman, ta gaya mata dalilin da yasa take son haɗin auren nasu. Aiko Madina ta bi bayan mahaifiyar tata. Hakan yasa da ta fahimci da Ummi Jabir ɗin yake soyayya ba da Suhaima ba, sai ta gaya mata komai. Nan ranta ya ɓaci sosai, ta kira Jabir ɗin ta gaya masa ya zai yi mata haka. A nan yake gaya mata ta yi haƙuri, shi ba zai auri yarinyar da baya so ba. Ummi ita ce rayuwarsa, ita yake so kuma ita kaɗai yake son ƙara shi rayuwarsa da ita. Don haka ta yi haƙuri ta fahimce shi, wannan shirin nasu kawai ta janye. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Nan ta ji wata muguwar tsanar Ramlat ɗin ta kama ta, wato ga Suhaima jininta ce, haka Ummi ma ‘yarta ce. San ba zai yiwu al'amura su juye mata haka ba. Dole Ramla munafurtanta take yi. Bakinta ɗaya da Suhaima, kawai suna raina mata hankali ne. Ta san ita ce za ta ce wa Suhaiman kar ta zuba wa Nasmar magani a abincinsa, haka ta hana a saka wa ammansa ma, don kawai tana so Suhaiman ta auri Nasmar ɗin, ta haihu da shi su ma su gaji dukiyarsa. Idan ko haka ne, wallahi daga kanta ta daina cin amana. Dan yanzu za ta shirya yadda za a yi a kashe mata Ramlat ɗin, don ita ba a cin amanarta. Hakan ne zai sa Suhaima ta bar gidan ta koma can wajen ubanta. Amma kafin nan sai ta ci mutuncin Suhaiman.
Idan ya so daga baya ita ta san yadda za ta yi da Ammi da Nasmar ɗin, dan idan sun san wata ai ba su san wata ba. Sannan za ta yarda da auren Ummi da Jabir, za ta sa uwar Jabir ɗin ta gasa Ummin, tunda hakan ta kasa faruwa akan Suhaima. Tun daga wata damar ta samu, dole za ta kira wata babbar aminiyar ta Hajiya Rabi su tattauna akan al'amarin. Tabbas wannan shine shawarar ta yanke wa kanta. Washe gari kuwa ƙawarta ta Hajiya Rabi ta amsa kiran nata, a nan falonta suka baje daga ita sai ita, ta kwashe komai ta gaya mata. Nan Hajiya Rabi ta tabbatar mata da cewa kar ta ji komai, akwai wasu 'yan iska da za ta saka su sace Ramlat ɗin idan ta fita unguwa. Ita dai kawai ta ja ra'ayinta kar ta fita da masu tsaro, don hakan ba zai ba su damar cika burinsu a kanta ba. Sarauniya Hajara ta ji daɗin wannan tattaunawar tasu, nan ta baza ido tana son ta ga ranar da Ramlat ɗin za ta ce za ta fita unguwa. Still kuma a yau ɗin ne kuma Najib ya je ɗaurin auren Bilkisu budurwarsa, shi dama duk zurma Latifan yake yi akan su biyu zai aura. San ba a kai masa sadakin Bilkisun ba, abin da ya faru shine a ranar da iyayensa suka yanke za su kai sadakin Latifa da na Bilkisu, a wannan rana ya tabbatar musu ya fasa auren Bilkisun saboda wasu dalilai. Bayan an kai sadakin Latifa da kwanaki 3 ya je gidan sa Bilkisun. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan kasan na talakawa ne, tabbas iyayen Bilkisu talakawa ne sosai. Haɗuwar Bilkisu da Najib shine ya canja musu rayuwa, komai shine yake musu. Gashi Bilkisun ita kaɗai ce ‘yarsu, bayan ta fito ne ya shiga kallonta sosai yana nazarinta. Bilkisu ba ta da hayaniya da tashin hankali, yarinya ce so silent. Shi yasa ta yi masa ta ko'ina har ya fara soyayya da ita. Sam yarinyar ba ta da damuwa da son tashin hankali, ba ta iya faɗa ba. Bayan sun gaisa ne ya ce mata ya zo ne da wata magana muhimmiya kuma yana son ta yi wa maganar tasa kallo na hankali. Ya ce da haɗuwarmu da komai Bilkisu ba mu wuce shekaru guda ba. Bilkisu, na faɗa tarkon son wata yarinya kuma kin santa, ita ce Latifa. Ina son ta sosai kuma na duba na hanga na ga soyayyar da nake mata ta zarce wacce nake miki, duk da cewa ke na fara so, amma sai abin ya zo min a haka. Latifa tana da rawar kai da fitina. Ina tabbatar miki idan nace zan aure ki na aure ta to akwai matsala. Dan za ta baki wahala sosai, ni ma ta bani wahala. Kuma ni gaskiya na fi son rayuwa da mace guda ɗaya. Gashi bana son damuwa da tashin hankali, ke kanki kin san da haka. Wallahi idan na aure ki na kuma auri Latifa akwai matsala. Hakan yasa na yanke shawara zuwa na baki haƙuri kuma ki fahimce ni, ki min adalci dan ban yi niyyar yaudarar ki ba. Haka bana son na aure ki wani abu ya zo yana faruwa mara daɗi. Ki yi haƙuri ki auri ɗan uwan nan naki mai son ki Aminu. Na san ba za ki yi kuka da shi ba, saboda na hango son ki na gaskiya a ƙwayar idonsa. Zan yi miki komai na kayan ɗaki, haka zan baki jari ki dinga sana'a daga can cikin gidanki. Haka zan tallafi sana'ar shi Aminin na ƙara masa jari. Don Allah ki yi haƙuri, ban so hakan ta kasance a tsakaninmu ba. Bilkis tana da hankali sosai, kallonsa ta yi hawaye ya zubo mata, ta ce kai namiji ne abin son kowace ‘ya mace, na san baka da niyyar yaudara ta, wallahi na fahimce ka Najib, na gane manufarka, na kuma amince da dukkan abin da ka ce, amma zuciyata ba za ta daina son ka da ƙaunar ka ba, na gode. Tana gama gaya masa haka kawai ta shige cikin gidansu da gudu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.